Wane ne Bola Ahmed Tinubu?
I'm different.
Bola Ahmed Tinubu, wanda ake wa laƙabi da Jagaban, shine shugaban Najeriya na 16 tun bayan samun 'yancin kai. An rantsar da shi a ranar 29 ga Mayun shekara ta 2023 bayan nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasa na 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Amma wane ne Bola Ahmed Tinubu? Yaya rayuwarsa ta kasance kafin siyasa? Kuma me yasa ake ganinsa a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar Najeriya? An haifi Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga Maris na shekara ta 1952 a jihar Legas, duk da cewa akwai cece-kuce game da haƙiƙanin shekarunsa da kuma wurin haihuwarsa. Tinubu ya yi karatu a Amurka, inda ya halarci Richard J. Daley College da kuma Chicago State University. A can ne kuma ya kammala digirinsa a fannin accounting, wato ƙididdigar kuɗi, a shekara ta 1979. Bayan kammala karatu, Tinubu ya yi aiki a wasu manyan bankuna da kamfanonin Amurka. Bayan dawowarsa Najeriya a shekara ta 1983, ya ci gaba da aiki a kamfanin Mobil Nigeria, inda ya taka rawar gani kafin ya shiga siyasa. A shekara ta 1992 ya fara siyasa kai tsaye a lokacin da aka zaɓe shi a matsayin sanata mai wakiltar Lagos ta Yamma a Majalisar Dattawan Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar Social Democratic Party SDP a lokacin mulkin Ibrahim Badamasi Babangida. Lokacin da aka soke zaɓen 12 ga watan Yunin shekara ta 1993 wanda Moshood Abiola MKO Abiola ya lashe, Tinubu ya kasance ɗaya daga cikin 'yan siyasa da suka jagoranci fafutukar dawo da dimokuraɗiyya a Najeriya. Saboda haka ne gwamnatin mulkin soja ta Sani Abacha ta matsa masa lamba har ya tsere zuwa gudun hijira a Amurka. Bayan mutuwar Abacha a shekara ta 1998 da kuma dawowar dimokuraɗiyya a shekara ta 1999, Tinubu ya dawo Najeriya don ci gaba da siyasa. A shekara ta 1999, Bola Ahmed Tinubu ya tsaya takarar gwamna a jihar Lagos a ƙarƙashin jam'iyyar Alliance for Democracy, wato AD, inda ya yi nasara. A lokacin mulkinsa daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007, ya mayar da hankali kan ci gaban Lagos, ya bunƙasa tattalin arzikin jihar, haɓaka abubuwan more rayuwa da kuma yaƙi da matsalolin birni kamar shara da cunkoso. Ɗaya daga cikin abubuwa da aka fi danganta mulkinsa da shi shine yadda ya kafa hukumar haraji ta Lagos, wato Lagos State Internal Revenue Service LIRS, wanda ya ƙara kuɗaɗen shiga na jihar ba tare da dogaro da kuɗaɗen tarayya ba. Bayan ya bar kujerar gwamna a shekara ta 2007, Tinubu ya ci gaba da kasancewa babban jigo a siyasar Najeriya. Ya taka muhimmiyar rawa wajen kafa jam'iyyar Action Congress of Nigeria, wato ACN, wanda daga baya ta haɗe da wasu jam'iyyoyi a shekara ta 2013 don samar da APC. A zaɓen shekara ta 2015 ya kasance babban jigo a yunkurin da ya kai ga nasarar Muhammadu Buhari, wanda ya kayar da shugaba mai ci a lokacin, wato Goodluck Jonathan. Wannan nasara ce ta farko a tarihin Najeriya da wani shugaba mai ci ya sha kaye a zaɓe. Bayan shekara 8 na mulkin Muhammadu Buhari, Tinubu ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023 da kalmar
Èmi ló kàn.
Emi Lokan, ni ne na gaba, ko kuma lokaci na ne. Yana nuni da cewa lokaci ya yi da zai zama shugaban ƙasa. A zaɓen da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2023, Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙuri'u 8,794,726, inda ya doke babban abokin hamayyarsa Atiku Abubakar na PDP da kuma Peter Obi na Labour Party.
Bayan karɓar mulki a ranar 29 ga Mayun shekara ta 2023, Tinubu ya fara mulki da sauye-sauye masu girma, ciki har da cire tallafin man fetur wanda ya haifar da hauhawar farashin kayayyaki da kuma zanga-zanga. Daidaita kuɗin naira a kasuwar musayan canji, naɗa sabbin shugabanni a hukumomin gwamnati, ciki har da manyan jami'an tsaro. Duk da yake mulkinsa yana fuskantar suka daga wasu ɓangarori, musamman kan wahalhalu, matsin tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki, yana ci gaba da yin gyare-gyare don farfaɗo da Najeriya. Bola Ahmad Tinubu na ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar Najeriya da suka taka rawa gani a siyasar ƙasar tun daga lokacin mulkin soja har zuwa yau. Duk da yake yana da magoya baya da kuma masu adawa, babu shakka ya kafa suna a tarihin Najeriya. Lokaci ne kawai zai nuna irin tasirin mulkinsa a ƙasar. Idan kun ji daɗin wannan tarihi na shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu, kada ku manta ku danna mana like kuma ku yi subscribing ɗin Hausa Time News domin mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu muhimmanci na Najeriya, Nijar da sauran ƙasashen Afirka. Mun gode.